Ita ce gwamnati mafi kusa da al'umma za su garzaya domin kai kokensu. Wannan ta sa tun daga lokacin da aka karɓe musu 'yanci, al'umma suka fada cikin wani mugun hali. Wanda idan za a iya tunawa, a kwanakin baya shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin miƙa wa ƙananan hukumomi kuɗinsu bayan wani ƙuduri da aka gabatar a majalisar, amma har yanzu shiru. Kan hakan mu kalli wani rahoto da jaridar Solacebase ta fitar dangane da kuɗaɗen da ƙananan hukumomin jihar Kano suka samu cikin wata 2 na shekara ta 2025. Rahoto ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta karɓi jimillar kuɗi naira biliyan 42.8 daga asusun rarraba kuɗaɗen tarayyar FAC domin ƙananan hukumomi 44 na jihar a cikin watan Janairu da Fabrairu na shekara ta 2025. Bayanan da aka samu daga ofishin Akanta Janar na ƙasa sun nuna cewa Kano ta samu naira biliyan 19.5 a watan Janairu, sannan kuma naira biliyan 23.3 a watan Fabrairu. Wanda hakan ya sa jihar ta fi kowace jiha a yankin arewa maso yamma samun rabo mafi yawa a lokacin. A cewar Solacebase, ƙaramar hukumar Nasarawa ce ta samu mafi girman kason kuɗin a faɗin jihar, inda ta karɓi naira miliyan 911. Sauran ƙananan hukumomin da suka fi samun kuɗi sun haɗa da Dala naira miliyan 741, Gwale naira miliyan 684, Kano Municipal naira miliyan 676.5, Ungogo naira miliyan 671.1. Shin abin tambaya, ko al'ummar ƙananan hukumomin na ganin ayyukan waɗannan kuɗaɗen kuwa?
Mai rahoto Razina Isa Abubakar.